Al'ummar jihar Gombe, kun ƙara tabbatar mana da cewa al'umma ne masu kishin ƙasarsu, al'umma ne masu kishin 'yan uwansu. Kuma ba mu da abin da za mu ce sai dai Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi baki ɗaya, kuma shi ma mai girma gwamna Allah ya saka masa da alkhairi, tunda mun san alkhairin zai yi kuma alkhairin yake tafe da shi. Da a ce akwai saɓanin haka, da sai dai mu ce kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jamilu, ina zaune akwai wani babban uzuri da ya tsaye da ni. Kawai sai na ji da yake gobe azumi kuma na san ana rufewa, na ce to ban da lokaci, dole sai na jira har sallah kenan. Sai na ga mutanen Gombe ba su cancanci haka daga gare ni ba, tunda sun ba mu dama mun yi ta kiraye kiraye kuma sun amsa mana, kuma sun gamsu, sun yarda da duk abin da mu muka ce, kuma suna amfani da abin, kuma abu ne wanda duk zai amfane mu. Jamilu, babu abin da na ji daɗi a wannan zaɓen 2023, duk wanda ka samu sai ka ji ya ce Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Wallahi al'umma, ina mai ƙara tabbata mana yanda muka nemi alherin nan, alkhairin za mu gani, kuma shi za mu ci gaba da gani. Duk da a baya an yi kurakurai, amma yanzu alhamdulillahi mutanen Najeriya mutane ne masu imani, masu kuma yadda da Allah da ƙaddarar da duk abin da Allah ya turo musu, wanda babu son rai, babu son zuciya. Kowa Allah ya tabbatar da alkhairi. Mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, ya kamata ka gane cewa wannan demokuraɗiyya muke. Mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, mun yi maka, kuma muna nan dubbanmu aru aru. Lokaci ya riga da yayi da mai girma gwamna kana sauke nauyin da Allah ya ɗaura maka, ka ci gaba da sauke nauyin da Allah ya ɗaura maka. A baya mun yi uzuri bisa wasu abubuwa da ke faruwa. A baya mutane da dama sun zauna a ƙasa, ba su san ina ne makomarsu ba, ba su ƙi ka ba, kuma suka zaɓe ka, suka ci gaba da yin ka ba da ba saboda suna ɗan manta maka alkhairi. To don Allah mai girma gwamna, lokaci yayi, muna maka addu'a da fata da ka duba zatin Allah, ka duba girman Allah, ka saka wa mutanen da suka sha maka wahala, ka duba masu ƙaunarka, ka taimake su. Mai girma gwamna, muna so kamar yadda ka hau a mutunce, ka sauka a mutunce. Da haka mai girma gwamna, a taimaki waɗanda suka wahala, a taimaki waɗanda suka wahala. Idan akwai saɓanin haka a wannan karin, wallahi tallahi billahi ba za mu kare ka ba, kuma ba za ka ba kai adalci ba, kuma ba kyauta mana ba, kuma ya zamto wajibi, ya zamto dole mu tunatar da kai saboda ƙaunar ka muke yi. Mai girma gwamna, lokaci ya riga da yayi da baka da uzuri.
Wasu ne da
Babu wani uzuri, Jamilu, a gurguje kawai. Mai girma gwamna, baka da uzuri a yanzu, baka da uzuri. In za ka taimaki mutane, ka taimaki mutane.
Misali, akwai waɗansu ɗaiɗaikun mutane ne da kuke da su wanda kuke ga ya kamata a taimake
Jamilu, akwai mutane da dama, muna so su gane cewa su 'yan decamping ɗin da suka shigo suka dinga karɓan kaya sun sallami kansu. Akwai asalin 'yan day one. Mai girma gwamna, a taimake su. Mai girma gwamna, a musu. Lokaci ya riga da yayi. Da mai girma gwamna, ka duba ƙaunar da ake maka, ka duba yanda ake son ka, ka duba yanda Allah yake son ka, ka duba irin abubuwa da ake maka. Mai girma gwamna, wannan ta isa ishara gare mu, wannan ta isa ishara gare ka. A duk da akwai lodi da nauyi da yawa waɗanda aka bari, sai Allah ya taimake ka ya kasance ba 'yan giwa ta faɗi ba ne, masu kishin Gombe ne, masu kishin kansu ne, masu kuma ƙaunar ka ne, don sun tabbatar da cewa alkhairi kake kawo. Amma babu wanda ya ƙi aljihunsa ya gani, babu wanda ya ƙi aljihunsa ya cika.
Ta ina ne kake
Kurakurai da aka yi a baya, wanda muka ga 'yan PDP wanda suka tsallako suka shigo suna jan buhuna suna fita da shi, ɗan APC day one shi kuma yana nan kullum fatan alkhairi.
To ba an ce jam'iyyar ba wani day one, ba wani Z.
A'a, kai ƙarya ne. Duk wanda ya gaya yanzu akwai day one, mai girma gwamna, kar ka yadda da wannan kalmar. Yanzu day one tana nan saboda muna so kamar yadda ka fara a cikin mutunci, ka ƙare a cikin mutunci, kamar yadda ka fara a cikin daraja, ka ƙare a cikin daraja, kamar yadda ka fara a cikin martaba, ka ƙare a cikin martaba.
Ta ina ne kake so a taimake su?
Abin da ni nake so a taimaka, duk mutum ko ya yake, mutum ƙarshen ƙiyayya ko shaidan ne. Wallahi tallahi bai isa ce mai girma gwamna bai kawo ci gaba ba.
Misali,
duk da ma cewa ina zuwa, duk da ma cewa a gurguje ina zuwa, Jamilu, a gurguje abin ma kawai na yi roshin ne don saboda kawai a gurguje. Jamilu, akwai ɗan adam ɗin da ba a musu. Akwai wani wanda na sani kowane watan duniya ana bashi naira miliyan 1.
Wa yake bashi?
Mai girma gwamna yake bashi. Kuma yau muna ganin sa da kima da daraja da martaba, yana mazaunin uba a gare mu, amma yana zubar mana da mutunci da kima da daraja mu 'ya'yansa. Duk wani lokaci da zai je ganin likita ana bashi dala 10,000. Mai girma gwamna, ya kamata ka dinga sanin irin waɗannan. Akwai irin su Khalid naka, akwai irin su baban Ali baban kaya naka, akwai su, akwai su, akwai su, akwai su wanda ba za su ba su da adadi ba, za su irgu ba. Su Ali, su Ali Sura, su wane ne, wane ne, ga su nan yaran mu na media, irin su Ibrahim, irin su Ibrahim da sauransu. Muna da mutane da dama. Mai girma gwamna, ya kamata ka wayo kansu. Mai girma gwamna, ka yi wa Allah, ka yi wa zatin Allah, ka duba ɗawainiya da ƙauna da aka nuna maka na 'yan day one. Wallahi tallahi, mai girma gwamna, Kar wani ya yaudare ka da wai waɗanda su suka dawo su suka riƙe maka amana ka ci zaɓe, wallahi ƙarya ne. Kuma na rantse da Allah, yanzu lokaci yayi da za mu ringa daka mutum in ba dan in dan delekowa ne.
To,
Wallahi mai girma gwamna, mun daina sassautawa. Yanzu idan aka kuskura aka ba dan PDP wani abu muka ji labari, wallahi zuwa za mu yi mu danne shi, mu je mu kwata har gidansa. Haka yanzu lokaci ya riga da yayi, mai girma gwamna, daga taimaki mutanen gida, daga taimaki wanda suka wahala, daga taimaki wanda suke wahala a gare ka.
Lokacin da aka ɗiba shirin yayi, muna godiya da ka samu zarafin shigowa cikin shirin.
Gara da na zo ƙarshe ƙarshe, na yi muku kwaɓe da yawa.
Ali Baban Kaya, muna maka godiya masu.